I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu.
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Talata, 2 ga watan Satumbar shekara ta 2025 miladiya. Kasuwar musanyar 'yan wasa ta kammala. Tun da dama ranar 1 ga watan Satumba ne zama da cewar za a rufe kasuwar a nahiyar Turai ƙwarai da gaske, kuma ya tabbata cewar an kammala wannan kasuwa. Masu yin cefanen mintin ƙarshe sun yi cefane, musamman a ƙasar Ingila, wanda alhajin Allah a ƙasar Ingila ƙungiyoyi sun kar kuɗaɗe, an yi cefane wajen inganta tawaga. Maƙudan kuɗaɗe na tarihi aka kashe ƙwarai da gaske a ƙasar Ingila, wanda ba a taɓa samun kasuwar da jerin ƙungiyoyi suka kar kuɗaɗe har fam biliyan 2.7 ba sai a wannan kasuwa. Miliyan 3 ne kawai babu a cikin fam biliyan 3 a wannan lissafi idan ka duba, tunda an ce fam biliyan 2.7 shine kuɗaɗe da aka kashe a ƙasar Ingila da jerin ƙungiyoyi suka zuba domin ganin cewa sun inganta tawaga su kuma shirya tunkarar sabuwar kakan wasa da aka shiga ƙwarai da gaske a wannan shekara ta 2025 zuwa 2026. An yi cefane, Liverpool ta fi kowa riƙe wuta a wannan kasuwa, ta taka totur ƙwarai da gaske. Za mu dubi cefanen su musamman ma a wannan kasuwa inda suka mai da hankali wajen inganta guraben gaba, gashi kuma sun karkare wannan kasuwa da Alexander Isak. Sai dai lissafi ya ci tara, musamman a ɓangaren Marc Guehi, ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace. Za ka ji ƙarin bayani dangane da yadda abubuwa suka tafi wannan yarjejeniya ta gagar kammaluwa na ɗaukar ɗan wasa Marc Guehi daga Crystal Palace zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Za mu dubi bayanan gaba ɗaya. Arsenal ma ta karkare wannan kasuwa inda ta tabbatar da cefananta na mintin ƙarshe na kaɗan wasa Piero Hincapié daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa shi ba. Za mu dubi bayanan gaba ɗaya cikin sassanin Arsenal, har ma da ƴan ƙwallon da ta sallamar a wannan kasuwa, duka dai a ƙoƙarin kammala kasuwar musanyar ɗan wasa ya zama na cewar hankali ya karkata kan wannan ƙungiya ƙwarai da gaske, fafutukar su na neman lashe gasar Premier da kuma gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Za mu dubi bayanai. Manoma ba ta haƙura ba, mintin ƙarshe ta yi cefane dan ta tabbatar da kammala cefano mai tsare ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Royal Antwerp, wato Saint Lammens, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ana ce masa wai Baby Courtois. Za mu dubi waɗannan bayanan a cikin sassanin Manyu, mu ga yadda mahukunta suke ganin wannan kasuwa ta kasance a cikin sassanin Manchester United, har ma da bayanai da suka fito na maganar 'yan wasa da suka sallamar, Jadon Sancho, Antony na ƙasar Brazil da sauran 'yan wasan da suka sallamar a mintin ƙarshe a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Chelsea ya kamata mai zama mai duba na tsanaki dangane da yadda suke cefanar da 'yan wasa. Nicolas Jackson suka sayarwa Bayern Munich fam miliyan 70, sun ba da kuɗin aro fam miliyan 14. Za mu dubi waɗannan bayanan ƙwarai da gaske a cikin sassanin ƙungiyar. Chelsea ta haƙura da Nicolas Jackson saboda Jackson ya tsaya tsayin daka, ya ce lalle lalle ba wani zance na maganar dawowa, shi kawai birnin Munich ya masa, nan yake son zama ƙwarai da gaske a tarihinsa na Murzalida. Za mu dubi waɗannan bayanai gabaki ɗaya a ƙasar Ingila daga cikin waɗannan jerin ƙungiyar, har da Manchester City ita ma da ta yi cibanin mintin ƙarshe tare da sallamar da jerin 'yan wasa, musamman Manuel Akanji da Ilkay Gundogan da kuma ɗan wasa wato mai tsare ragar ƙungiyar kenan Edison. Duk dai za mu dubi waɗannan bayanan a cikin sassanin Manchester City, har ma da maganar raunukan jerin 'yan wasanta. Dan akwai 'yan wasan ta wanda suka samu rauni karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton. Za mu karkare bayanai a ƙasar Spaniya, sansanin Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, musamman ma a sansanin Barcelona da Real Madrid ɗin dukansu. Sakamakon cewar Madrid tana dakon wasu 'yan wasan ta su dawo bayan hutun wasannin ƙasashe daga ɗakin jinya, musamman Jude Bellingham da shi da ɗan wasa Eduardo Camavinga. Za ka ji ƙarin bayani a cikin sansanin Real Madrid kan maganar raunukar waɗannan jerin 'yan wasa guda biyu, yayin da a birnin Barcelona har yanzu ba su manta da takaicin barin baki da suka yi karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Rayo Vallecano ba a wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Za mu dubi waɗannan bayanai tun da jerin ƙungiyar guda biyu duk mun sani ba su yi wani yunkuri na mintin ƙarshe wajen inganta tauka ko kasabbin 'yan wasa ba. A daidai wannan lokaci tsanduma kawai za mu yi kai tsaye mu ka bayanai ta yadda suka dace ƙwarai da gaske a cikin wannan faifan bidiyo, sakamakon ciwon kasuwar musanyar ɗan wasa ta kammala daidai wannan lokaci. Amma ka san me, akwai wani sabon tsari da YouTube suka kawo wanda an buɗe wani dama wa kowa kana iya rajista, ya zama da cewar kai kayi rajista ainihin ɗan kurra ne kai. Ya wani dina rajista nawa, saboda ni dama ya kamata fara rajista na haka na rajista. An ka shiga shafin zaka gani wai su me suka saka, join ne ko menene. To in ka dama dai kai, in ka dama kar kai, amma in kai komai naka zai zama da cewar ko magana kai ko a comment kai rubutu, zan dinga gani ana gwada min rubutun ka na musamman, za a ce min wannan wato yana ɗaya daga cikin mutane da suke da ainihin rajistar wannan shafi.
Sun ka nan bayanin in ka yi damuwan ka, in baka ma dai duk ni wannan bai dame ni ba. In dai za ka kalli faifan bidiyo, magana ya riga da ya kare, hankali na kwanta. Sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal za mu faru. Na ga Saje Burka da shi da wani ɗan Arsenal ya fusata, sai kuza min a shari'a yake ta yi, yana ta bayani wai ban ce komai mai kyau akan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ba, karawansu da Liverpool na ce ba su yi ƙoƙari ba, kaza da kaza ba. Na ga maka ta surutu, Saje Burka yana ce ba in yafe masa. Ni waye da zan yafe masa? A Allah ne mai yafiya, Allah ya yafe mana gabaki ɗaya, shine kawai abin da za mu ce. Ka san kuma kwanakin baya wani ɗan Arsenal ɗin wani kuma ce waye saboda ina goyon bayan Arsenal, wani ɗan Arsenal ne bai sake kallo na ba. Ni to na ce dole sai ka kalla ni dama fi sabilillahi. Waɗanda suke kallo dai alhamdulillah jama'a suna kallo ba. Mutane dubbai in gama kullum akalla mutum 4,000 suna kallon faifan bidiyo. To na me zan buga hankali na? Na yi bidiyo ma mutum sha wani abu sun kalla. Shi yasa yanzu waɗanda muke tare da su kullum muke ganin mutuncinsu da darajarsu, saboda sun san ainihin ƙoƙarin da ake domin ganin cewa a kullum an gamsar da su. Billahi lazi shine kawai bayanin. Sansanin Arsenal akwai alamomin tambaya. Ni wallahi in ga ma gaskiya, karawar Arsenal da Liverpool, billahi lazi Arsenal kunya suka bani, dan na yi tsammanin za su ba wa Liverpool, za su ba ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool wahala ne a wannan kara. Wallahi abin da na yi tunani kenan, za su shammace su, za su lallaba su lallaba su musu ɗauka ɗaya su duke su a wannan kara, kuma sun samu wannan dama fa. Amma tsoron da Arteta yake da shi a cikin zuciyarsa shine abin da ya hana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal samun nasara wannan kara. Liverpool ɗin da a wannan kakan wasannin su guda biyu da suka buga duka, karawa da AFC Bournemouth da Newcastle United, duka an zira musu ƙwallaye biyu. Mun zo muna ta bayani muna ɓangaren tsaron ba akwai matsala, suna haɗuwa da Joker Squad sai saka aka ce Ibrahima Konate ya da kan ganiyarsa, Van Dijk ya zama jan wuya, Dominic Szoboszlai ya zama Gwaska da ya haɗu da Gabriel Martinelli, aiki kawai ke babu dare babu rana. Ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal da Mikel Arteta ba su yi ƙoƙari ba ko na minti guda. Magana ta domin Allah kenan, musamman tawagar farkon nan da ya zuba waɗannan jerin 'yan wasan, ana nan ana ta kare shi. Ana wallahi wannan kakan ni da kake gani ana ba zan yi Arteta uzuri ko na minti ɗaya ba, ba shi da uzuri ko na minti guda, ya ci kofi kawai. Ana ta bayani, ana ta sanya alamomin tambaya, shin Victor Gyökeres zai iya ko ba zai iya ba? Ai ya san da duka waɗannan bayanan. Suka je suka sai Gyökeres ɗin, kuma ya sa halici a ka Gyökeres ɗin zai zo zai taka rawa a cikin sassanin Arsenal. Duk da na fahimci cewa yanzu farkon kakan wasa ne, a cikin wasanni guda uku na farko Arsenal ta buga wasanni biyu masu ɗumi. Karawa da Man U a filin wasa na Old Trafford babu sauƙi, karawa da Liverpool a filin wasa na Anfield babu sauƙi ko na minti guda ƙwarai da gaske. Amma kuma manyan 'yan wasa irin waɗannan wasannin suke tashi su nuna iyakar iyawansu. Fitattun 'yan wasan gaba irin su Robin van Persie a shekarun baya, Didier Drogba, irin waɗannan wasannin su ne wasanninsu. A nan za su nuna maka ko su suwa ne su taka muhimmiyar rawa domin ganin cewa sun tallafa ƙungiyar su ta samu nasara. Kuma irin waɗannan rawan da suke taka shine abin da ke tallafa ƙungiyar su tana takawa mataki mataki, tana kai ga lashe manya-manyan kofuna ƙwarai da gaske. Na ga yanzu alamomin tambaya sun fara yawa kan lamarin ɗan wasa Victor Gyökeres sakamakon gwagwarmayarsa a cikin jerin wasanni biyu daga ukun da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta fafata. Ana iya cewa yana buƙatar lokaci, yana buƙatar lokaci 100% ma ƙoƙari da gaske. Kuma na fahimci wannan bayanin na maganar lokaci da yake buƙata, saboda in ka duba yaushe rabon Arsenal da buga wasa da ainihin lamba 9 wanda yake tallafa mata yana zira mata ƙwallaye, an kwana biyu. Jesus shi ma babu tabbas a kansa, ko yana nan ma wani lokaci a titin da kansa ajiye shi yake a cikin sassanin ƙungiyar ta Arsenal, ba wai yana buga wasanni ba ne. To za ka uzuri ka ce suna buƙatar lokaci ya ɗan zama da cewa sun saba, sun san ainihin nagartar shi Victor Gyökeres ɗin, sun san abin da zai iya. Amma kuma kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɗin, saboda 'yan wasan tsakiya da Arsenal ta yi amfani da shi babu mai haɗa wasu damammaki na kirki, shi yasa kana iya uzuri wa Gyökeres ɗin ka ce tabbas bai ga damammakin da ya kamata a ce ya gani ba, ya yi ƙoƙarin zira ƙwallo, bai ma ga ƙwallon ba balle ga dama a cikin wannan kara. Kuma wallahi na yi tsammanin Arteta zai fara da Ethan Nwaneri a cikin wannan wasan kamar da ne bayani, saboda kaga dan wasa Martin Odegaard ya samu rauni, kuma alƙawarin da aka yi wa Ethan Nwaneri shine wannan gurbi na lamba 10 gurbin sa ne a cikin sassanin Arsenal, musamman ma idan Martin Odegaard baya nan, kuma ko yana nan tare za su yi gasa na za a samu dan wasa guda ɗaya wanda zai dinga buga wannan gurbi ƙwarai da gaske kamar da bayani suka nuna. To me yasa ba saka shi ba? Tsoro na Mikel Arteta, ga sha tsoron nasa an yi rashin nasara duk da haka. Ba na son wani san zuciyar da yake da ya ɗauki nan ƙasar Sifaniya kawai ya saka a wannan gurbin. Kai wannan kakan ba uzuri ba Arteta. Na ga maka nagartan da kaga yan wasan Arsenal suke da shi a benci ma kaɗai ya kai nagartan wata tawagar farko na wata ƙungiya. Billahi lazi in ka duba irin kuɗin da suka kashe matasan yan wasa wanda an ba su dama a tawagar, mun ga abin da za su iya. Amma duk Arteta ya jibga su abinci, ya ce kawai su je su kallo Anfield, kunnen doki suke buƙata. Gashi an doke sa a neman kunnen doki da ya saka jerin yan wasa da za su tallafa domin ganin cewa an tare gida. Kuma ba Liverpool sun yi ƙoƙari ba ne ba su ba wai sun yi ƙoƙari ba ne. Na ga maka Liverpool din ma za mu je kansa ai.
Ka ƙyale, za mu je su ma zan dira akan su, kar su damu. Wasa ne wanda muka yi tsammanin kowa zai taka rawa, za a yi tashi faɗi, za a yi kare jini buri jini. A ƙarshe mai faru? Ba wanda ya samu abin da yake buƙata tsakanin jerin ko in ce mu magoya baya, musamman waɗanda ba mu da ƙungiya, ba mu samu abin da muke so ba. Amma a ƙarshe Liverpool ta kwashi cikakkun maki 3 a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu gani. Gyökeres, gasar cin kofin League na ƙasar Portugal, alƙalmar ƙididdiga sun tabbatar da cewa yanzu baya samun irin guraben da yake samu na wuri wanda zai samu tazara mai kyau tsakaninsa da 'yan wasa, yayi abin da ya ga dama kafin ya wato zira ƙwallo a raga. An ce yanzu yana karɓan ƙwallo a guraren da an ɗaure shi, an kulle shi, ba shi da wannan ƙofar da zai iya ɗaukar ƙwallo abin da ya ga dama. Kaga karawansu da Leeds United da ya samu waɗannan ƙofofin, kaga tsiyar da ya shuka. Ya ɗauki ƙwallo, ya ɗauki gari guda ya tafi da su, ya je zira ƙwallo a raga. Karawa da irin su Leeds United zai ci su, amma waɗannan wasannin suna da muhimmanci. Tun daga shan Liverpool ta zarce kowa a teburin Premier, ta sha gaban kowa, ita ce kan gaba a fafutukar neman lashe wannan gagarumin kofi na ƙasar Ingila a wannan kakan wasan, ko shakka babu. Za mu jira mu ga yadda abin zai kasance. William Saliba, bayanai sun tabbatar da cewa ya janye daga tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Faransa shirye-shiryen su na tunkaran wasa da za su fafata ƙwarai da gaske a wannan hutun wasannin ƙasashe. Raunin da ɗan wasa William Saliba ya samu shine abin da ya tabbatar da cewa dole janye daga wannan tawaga ya tsaya ya jinyar rauninsa, saboda ana dawowa daga hutun wasannin ƙasashe kakan wasa ta ɗauki ɗumi, babu wani sauran sauƙi ko na minti guda, don haka dole ne jajirce ya samu cikakken lafiya. Tun da dama Arteta ya ce tun kafin ma a fara wannan kara, tun a motsin da suka yi na shirin tunkaran wannan kara, a nan ne dan wasa William Saliba ya samu wannan rauni, amma duk da haka dan wasan ya tabbatar da cewa ya yi imanin zai iya, don haka aka bashi dama. Mintuna kaɗan na farko na wannan kara ƙwarai da gaske ya tabbata cewa Saliba ya fita daga wannan kara sakamakon raunin da yake ɗauke da shi. Amma duk da haka kaga rawar da Christian Mosquera, ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗin, ya taka a wannan kara shi ma. Shi yasa nake maka nagartan da yake benci na Arsenal ya kai nagartan wani tawagar farko na wata ƙungiyar, na ga maka. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Bari mu jira mu ga lamarin da zai kasance. Gashi sun ƙara ƙaro wani sabon ɗan wasan baya kuma to Piero Hincapié, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta tabbatar da kammala ɗaukarsa a matsayin aro daga Bayer Leverkusen a wannan kakan wasan. Ya rantaba hannu akan kontraginsa, ya ɗauki riga mai lamba 5 a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, musamman bayan ficewar Jakub Kiwior, ɗan wasan baya na ƙungiyar ta Arsenal wanda ya dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Porto, kamar yadda muke dako dama ya tabbata cewa wannan yarjejeniya ta zama an same ta a hukumance. Yanzu an samu wannan yarjejeniya a hukumance. Dan wasa Piero Hincapié ya zo Arsenal. Shi ko wato dan wasa Jakub Kiwior ya dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Porto kafin kammala wannan kasuwa, inda ya zama da cewa kowa ya kama gabansa. Gashi shi ma dan wasa wato Fabio Vieira na ƙungiyar ta Arsenal ya dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Hamburg a ƙasar wato Jamus, inda zai murzale da shi ma wannan ƙungiya na kakan wasa guda, kamar yadda bayanai suka tabbatar. A jiri an samu ƙarin 'yan wasan baya a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal bayan ɗaya ya tafi an kawo wani, ko shakka babu. Bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance ƙwarai da gaske. Za mu jira mu ga yadda abubuwa za su ci gaba da tafiya a wato ɗan kwanaki masu zuwa takaitattu a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa da wato ta kammala. Yanzu kan sai dai mu mai da hankali kan kakan wasa kawai. Cefanen mintin ƙarshe ne wannan duka da jerin ƙungiyoyi suka yi domin gwangwaje tawaga su kuma shirya ta ƙwarai da gaske domin su tunkari ababe yadda ya kamata. Liverpool, na yi maganarsa a bayanin da ne dangane da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Kai ka san tun da ka ga Nura, ba Nuruddin ba, kai afuwan. Tun da ka ga wato ka ji sunansa ya kwanta ba, Alkasim na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool bayan shekara da shekaru ya fito. Ka san tabbas ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ta taka rawar gani a kasuwar musanyar 'yan wasa. Ƙwarai kuwa, ina ganin kwamentin sa yana bayani yana cewa dole ne mai magana in tura masa lambar waya. Ni na kira shi da kaina ma. Na ce masa ya ake ciki, buƙatar sa ta biya saboda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ta mallaki ɗan wasa Alexander Isak a wannan kasuwa. Tun a tsakar dare bayan na gama faifan bidiyo na ma ina ƙoƙarin kammala komai da komai in kwanta bacci. Na ga wannan bayanin da ya fito daga majiyoyi masu tushe wanda suka tabbatar da cewa yarjejeniya ta kullu tsakanin Liverpool da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Newcastle United kan ɗaukar ɗan wasan Alexander Isak akan kuɗi fam miliyan 125. Nace ba zan da in sake wani abu ba. Yau in an kammala kasuwar musanyar ɗan wasan ma bayani kawai ga baki ɗaya na ganin lamarin. Amma kuma ni a ganina da Newcastle United ta sani cewa za ta sallamar da Isak tintintintini, da ta sayar da shi tintini an wuce wajen, duk ba a samu wannan takun saƙa da muhawara da aka yi ta tafka ba. Isak ya faɗa su faɗa, duk da ba a yi shi ba saboda ba shi da amfani ko na minti guda. Yanzu mu'amalar ɗan wasa Alexander Isak da magoya bayan Newcastle United ta riga ta taɓarɓare gaba ɗaya, kuma ba za a taɓa iya gyara shi ba saboda abin ya riga ya kammala rushewa billahi.
Shine inda matsalar take a daidai wannan lokaci, wannan yarjejeniyar ɗan wasa Alexander Isak da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Amma a ƙarshe Isak ya samu abin da yake buƙata, sun sallamar da shi ya tafi ƙungiyar da yake son dangana tun farkon wannan kasuwar musanyar ɗan wasan, ko ce tun ƙarshen kakan wasan da ta gabata ma. Isak ya riga ya bayyana karar a fili cewa yana son dangana sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Gashi yanzu ya so shi zuwa wannan ɓangaren, fam miliyan 125 a cikin asusun ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United. Isa kuma kadarar da suka saya tabbas ta shiga aljihunsu, kadara ce mai daraja wanda yanzu haka Liverpool ta riƙe abinta. Na zauna na tambayi kaina, ina ga ba yau ba ne faro na farko ma da nake faɗan wannan abu da rawar da Hugo Ekitike yake taka, ina amfanin sayar Alexander Isak. A hakan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ta manta da inda matsalolin da suke ɓangaren tsare baya, ɓangaren tsakiyar fili, gurbin lamba 6, duk sun manta da wannan. Sun manta da mai gurbin gudumawar da Trent Alexander-Arnold yake ba su a cikin filin wasa. Ba ina maganar mai gurbin sa a matsayin a mutum lamba 2 ya mai, a'a, ana maka maganar gudumawar da ɗan wasa Alex, wato Alex Trent Alexander-Arnold yake ba su a cikin togar ƙungiyar Liverpool. Duk ba a mai gurbin wannan ba. Amma kuma wani lokaci na koyi wani abu dangane da Arne Slot. Ba shi lokaci kaga abin da zai yi, ba shi lokaci kaga rawar da zai taka ko kuma martanin da zai mayar dangane da yadda ababai suke tafiya. Na didi shi akan wannan abu. Kakan da ta gabata haka suka fara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest ta doke su, ana ganin watakila shikenan magana riga da ya kare, an ka ƙarshen su. To daga nan kuma sai suka dora kawai. Ƙarshe su ba su sake rashin nasara a kowane wasa ba sai da suka girgiza kofin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Lissafin kenan. Haka lissafin Arne Slot take. To yanzu dai gashi Isak ya zo, Hugo Ekitike yana taka rawa a cikin sassanin ƙungiyar. Shirye-shiryen rabuwa da ɗan wasa Muhammad Salah ne a cikin sassanin Liverpool ɗin, wa ma ya sani, sai dai mu zuba ido mu ga lamarin yadda zai kasance. Magana ta gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool yanzu ta mallaki ɗan wasanta dan Isak gyaran tabanu akan kontraginsa, ya kuma zama da cewar sabon ɗan wasa ne shi a daidai lokacin da wannan kasuwa ta kammala. Alhajin Allah, Liverpool ta kar kuɗaɗe a wannan kasuwar ta musanya ɗan wasa. Liverpool ta kashe kuɗaɗe dan ta yi cefanen fam miliyan 446. Fam miliyan 446 suka kashe wajen cefano sabbin 'yan wasa. Da sun kammala ɗaukan Magahi a wannan kasuwa, da ta kai fam miliyan 481 kamar yadda alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar. Matsala aka samu yunƙurinsa na ɗaukan Magahi, sun kulle yarjejeniya da Crystal Palace wannan fam miliyan 35 ɗin. Ya zama da cewar an samu yarjejeniya, komai ya kammala, Magahi har ya dangana domin yin gwajin lafiya a wato shirye-shiryensa na zama sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɗin a birnin London. Bai ma dangana birnin Merseyside ba, birnin London ya tsaya yin wannan gwajin lafiya. To an kammala gwajin lafiya, ita kuma Crystal Palace yunkurinta na cefano wanda zai mai gurbin Mark Guehi sai ci tara. Abin sai gagarewa. Daga nan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɗin sai ta tsaya tana jira, saboda mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Crystal Palace shine ya shiga ɗakin tattaunawa da shi da Mark Guehi suka shiga yarjejeniya. A nan a cewar bayani a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace, Oliver Glasner ya daki teburi ya ce idan har suka bar ɗan wasa Mark Guehi ya tafi ba a mai gurbin sa ba a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace, to ko shi ma zai bi Mark Guehi, sai dai duk su tafi gaba ki. Abin da ya gaya musu kenan, sai dai kowa a haƙura da shi kawai a cikin sansanin ƙungiyar, tattar kansu duka su tafi, a rufa kowa asiri kawai shi kenan. Daga nan kuma Crystal Palace ya ce a'a, aka zauna a teburin sulhu, aka shawo kan ɗan wasa Mark Guehi, aka ba shi haƙuri, aka ce ya haƙura ya zauna a cikin sansanin ƙungiyar ta Crystal Palace ya ci gaba da murza leda. Sai yanke hukuncin zama a cikin sansanin ƙungiyar duk da an shiga mintin ƙarshe na wannan kasuwa. Ana nan ana bayanin, amma kuma akwai takardar da idan ka danka ta wa mahukunta a ƙasar Ingila, wato ana kiranta deal sheet a turanci, ya zama da cewar kamar wata takarda ne na yarjejeniya tsakanin ƙungiyoyin guda biyu, na cewar an kulle yarjejeniyar ɗan wasa kaza zuwa ƙungiya kaza, kuma ɗan wasan shi ma amince da wannan yarjejeniyar, ana sa ran komai zai kammala idan takardu suka shiga hannu. To wannan takardar tana baka dama da za a ƙara maka kasuwarka ta samu ƙarin awa 2 kafin ya zama da cewar an kammala kulle ta gaba ɗaya. To ƙungiyar ta Liverpool ta mika wannan takardar, amma a ƙarshe Magahi ya yanke hukuncin ci gaba da zama a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace kamar da bayanai suka tabbatar. Kaga ɓangaren tsaron baya an bar su da yadda muka gansu farkon kakan wasa haka za su ci gaba. Ba magana sabon ƙari. Duk da ga Giovanni Leoni a ɗakin ɗaga nauyi yana ta ƙoƙari, yana atisa, yana ƙoƙari na ganin yadda za shi ma ya cusa kansa a cikin sassanin ƙungiyar Liverpool ya fara murza wasanni ƙwarai da gaske. Amma akwai aiki a gabansa, saboda tabbas sai ya yi fafutuka da Ibrahim Konate, wanda an ce ya da kan ganisa bayan tunkarar ɗan wasa Victor Gyökeres a cikin sansanin ƙungiyar Liverpool karawar da suka yi a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Abin da aka ce kenan, ya da kan ganiyarsa. To Liverpool ta mallaki Isak yanzu. Isak ya zo, Isak ɗan Newcastle sannan suna ta kuzamar a shari'a.
An ce wai laifinsa ne ma wasanni da suka fafata na ƙarshen kakan wasa da suka yi ta gwagwarmaya, saboda tun daga nan ya nuna ɗa'arsa na cewar baya son zama a cikin sansanin ƙungiyar, dan a wasanninsa takwas na ƙarshe a kakan da ta gabata ƙwallo ɗaya tak ya zira wanda ba bugun da kai sai mai tsaron gida ba, kuma ya barin damammaki manya-manyan damammaki har guda takwas kamar yadda bayanai suka nuna a cikin sansanin Newcastle. Na ce yanzu ka ai ya tafi, magana ya riga da ya kare, amma fa Liverpool ta sai ɗan ƙwallo fa bana isa ɗan ƙwallon gaske ne, ina gama billahi lazi ɗan ƙwallo ne na gani in faɗa wanda ya nuna kansa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ya iya fa, ya iya ƙwarai da gaske. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Babana tsallaka sansanin manyan wanda su ma sun yi cefanen mintin ƙarshe a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. A cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, kamar yadda faɗa, su ma sun yi cefanen mintin ƙarshe kuma sun samo Baby Courtois ne a cewar magoya bayan ƙungiyar, wato ƙaramin Thibaut Courtois kenan na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, tunda ka sani shi ma ɗan asalin ƙasar Belgium ne wanda yake murza leda ƙwarai da gaske kafin danganawar sa manyu wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Royal Antwerp. Yarjejeniyar da ya taci tara daga farko, amma yanzu yarjejeniya ta kammala, ya rantaba hannu wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United akan kontragin shekaru 5. Ya zama da cewa sabon ɗan wasan ƙungiyar ne shi wanda suka kulle yarjejeniyar fam miliyan 18.2 da ƙungiyar Royal Antwerp domin mallakarsa, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. To shi ma dai kada ya zama da cewar an ce mun zuga shi don ma kafin ya fara wasa, dan ka san abin da mutane suke ta faɗa kida. An ce kada a zuga shi. Onana ma kafin zuwarsa ai haka aka yi ta zuga shi. Yanzu gashi ya zo ya zama damuwa a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United. Waye sai Onana? Erik ten Hag. Ina Erik ten Hag yake yanzu? Ten Hag an kore shi aiki. A mako guda an kori tsaffin masu horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United guda uku. Tsaffin masu Ole Gunnar Solskjaer an kore shi a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Besiktas. Jose Mourinho Fenerbahce. Gashi yanzu an kori mai horaswa Erik ten Hag bayan wasanni biyu a ƙungiyar ƙwallon gaba ta ina Bayer Leverkusen. To Ten Hag shi ya ce fano Andre Onana. Ten Hag ya tafi. Onana ya tafi mu a cikin lissafin magana ta gaskiya. Yanzu Ruben Amorim, ka san wasu sun ce wai ina da passport ɗin ƙasar Portugal ne shi yasa nake goyon bayan ƙasar Portugal, shi yasa nake goyon bayan mai horaswa Ruben Amorim. Wani ya ce ba na son Man U, amma duk da haka ma yanzu na koma goyon bayan Ruben Amorim saboda ina buƙatar ya samu nasara dan ni ɗan asalin ƙasar Portugal ne. Ya ai Portugal ɗin su suka kama cikin ƙwallon. To kana da Cristiano Ronaldo ka ai kaga ka kama ƙwallo kenan. Maganar gaskiya. To yanzu dai Thibaut Courtois, yawa ba Courtois ba kai Saint Lammens wanda Manchester United ta ɗauka daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Royal Antwerp. Kasar sunansa, ainihin sunansa Saint Lammens ne, mai tsare ragar ƙungiyar ɗan asalin ƙasar Belgium sabo. Mai tsaron ragar bayanai sun tabbatar da cewa idan baka manta ba akwai wani kakan wasa shekara ta 2017 zuwa 2018, kakar da David De Gea ya dinga bala'i. Wani karawansu da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, De Gea an kai hari ya kai 1000, amma duk da haka sai da ya ture suka baki ɗaya. To wannan kakan wasan an bayyana cewa a ƙwallayen da David De Gea ya wato tunkara waɗanda aka buga ana so a zira su a ragansa, ƙwallayen da ya hana a zira wa Manchester United, alƙalmar ƙididdiga sun bayyana cewa a wannan lokacin 12.5 ne. Kaga in ganinka ya zama da cewar ƙwallo 24 kenan ƙwarai da gaske kamata a zira a ragar De Gea wanda ya hana su shiga ragarsa a wancan lokacin. To shi ko Senne Lammens a kakan da ta gabata, kamar da ne bayanin shugaban magoya bayan ƙungiyar ta Manchester United, kamar yadda bayanai suka tabbatar a kakan da ta gabata, shi kuma ya hana a zira masa ƙwallaye 14.5 kakan da ta gabata kenan. Kaga ya dora akan lissafin David De Gea har da bashi yake bin tsohon mai tsare ragar ƙungiyar ta Manchester United David De Gea, wanda dama zage-zagen da ake a farko shine ta yaya za a yi a sallami David De Gea a kawo Andre Onana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Magana ta gaskiya shine abin da na sani ni a kallon ƙwallon da ne kamanta da wannan hayaniyar ƙwallon zamanin da ake na cewa wai mai tsaron raga sai ya iya buga ƙwallo da kafa, sai ya iya buga, ainihin aikin mai tsaron raga ya hana ƙwallo shiga zaransa ne. Kuma Senne Lammens da alama yana ɗauke da wannan la'akari da irin waɗannan lambobin, kuma da kafar ma ba bai iya ba ne fa, ya iya daidai gwargwado. Da na duba ma alƙalmar ƙididdiga sun ce yanda yake raba ƙwallo da kafansa ya ma fi Andre Onana. Abinda bayanan suka nuna kenan a wannan lissafin da na karanta. Amma wani lokaci saboda gasar da yake, saboda inda ya fito, ba za ka haɗa ta da ɗumin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ba. To sai mun jira mun gani sosai mako, sai mun jira mun ga yadda bayanin zai karkare. Amma waɗannan lissafe-lissafen da suka fito da waɗannan alƙalman ƙididdiga sun tabbatar da cewa manyan kamar yanzu ba ta yi zaɓen tumun dare ba, ta san mai ta ɗauko kanta a wannan kasuwa. Za ka iya ganin faifan bidiyo suna yawo a shafukan sada zumunta, babu mai tsaron ragan da bashi da irin wannan bidiyon da yake tafka kura-kura, babu shi a duniyar ƙwallon ƙafa. In kuma akwai ka kamun Ko David Raya karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ma ya tafka kuskurensa, ya yi shirmansa, amma kuma a ƙarshe an cece shi a cikin sassanin ƙungiyar. Akwai wasannin da Raya shi kaɗai ma yana cin Arsenal. Karawansu da Crystal, fitowarsa Mateta ya ɗan cifa masa ƙwallo ya gagara tirewa, ina ƙwallon ta karkare cikin raga. Babu mai tsaron ragan da babu faifan bidiyo da za a haɗa maka na kurakuransa. Shine bayanin da shugaban magoya bayan Manchester United ya buga hankali akai, shi ma ya gani kaza kaza wa ya mutu. Ni ka zo nuna maka wanda yake ƙoƙari, kaga abin da yake, ka zo nuna maka. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester United, an bayyana cewa Ruben Amorim ya yi ƙoƙari a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa, sakamakon cewar mutum ne shi mai hayaniya, kuma mutum ne shi mai faɗan gaskiya, kuma baya ɓoye komai domin ganin cewa ya ba wani sassauci a cikin ganawar da suke dangane da wannan kasuwa. An bayyana cewa Amorim ya yi yaƙi 100% a wannan kasuwa wajen tabbatar da cewa Manchester United ta ce ne a daidai wannan lokaci. Nace amma a yaƙin nasa ai bai gama ba. Akwai gurbin da suka manta mai matuƙar muhimmanci. Tsakiyar filin da kake gani, ana raina tsakiyar filin nan, wallahi na ga maka akwai rikici. Akwai gagarumar rikici a gaban Manchester United kan maganar zancen tsakiyar fili a wannan kakan wasan da aka shiga. Gaskiya kenan. To sun ce wai yanzu ba wai suna tunanin dama za su kammala cefanen gabaki ɗaya a kasuwar musanyar ɗan wasa guda ɗaya ba ne. Yanzu sun fara ne kuma za su ƙarasa a shekaru masu zuwa. Yanzu an bayyana cewa sun gamsu da abin da suke da shi a tsakiyar fili: Manuel Ugarte, Kobbie Mainoo, Bruno Fernandes, Carlos Casemiro, su sun ishe su domin ganin cewa sun kai ƙungiyar ga tudun mutsira a wannan kakan wasan. An bayyana cewa Amorim da ƙungiyar ta Manchester United sun gamsu cewa watan Janairu ko ƙarshen kakan wasa ta bana shekara ta 2026 kenan kawai za a ce shine lokacin da za su yi kura domin ka ɗan wasan tsakiya. Na ce to ɗaya. Yanzu maganan gaskiya, Ratcliffe kamar yadda yake faɗa zai ce eh, amma dai akalla sun nuna wani abu, sun nuna za su yi ƙoƙari, sun nuna sun yi cefane, watakila idan suka ci gaba haka za su ka ɗan wasan da suke buƙata kuma za su samu nasarori a wasanni. Na ce to yanzu magoya bayan ƙungiyar, tun da an ce sai an jinkirta zuwa watan Janairu ko watan ƙarshen kakan wasa, magoya bayan za su yi haƙuri su ma su jinkirta zuwa wannan lokacin kenan. Ni shine abin da nake so sani. Yanzu kuma magoya baya za ku jinkirta ku haƙura kenan da rigunan da kuka saya, wasannin da za ku kalla ba za a bar ku kalle su a kyauta ba ne ba, amma kuma an ce ku jinkirta ku jira. To ba za mu haɗa ƙungiya da magoya bayan su faɗa ba, don haka sai mu rabu da su. Antony na ƙasar Brazil ya dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Betis. Cefanen mintin ƙarshe Real Betis ta da Antony fam miliyan 21 da kuma wato manyan ta saka yarjejeniyar samun kashi 50 na duk ribar da aka ci wajen cefanar da Antony. Dan wasa Jadon Sancho shi ma ya zama mallakin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa, yayin da dan wasa Rasmus Højlund shi ma ya kammala sauya sheka zuwa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Napoli, inda duk suka yi adabo da Manchester United mintin ƙarshe a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Shi yasa na ga muku nace idan muka je Chelsea sai mun zauna mun dubi bayani na taya aka Chelsea suka cefanar da Nicolas Jackson akan kuɗi fam miliyan 70. Ka san nawa Chelsea suka sai Jackson kuwa? Fam miliyan 30 ne fa. Billahi fam miliyan 30 suka sai shi. 70 suka sayar wa Bayern Munich yanzu. Yarjejeniya suka zauna suka kulla. Yarjejeniya ne wanda dama sun buɗe ƙofa bayan ɗin bayan sun ce musu yarjejeniyar ba za ta yiwu ba, Jackson ya dawo gida kawai. Sai suka zauna suka yi nazari, tunda Jackson ɗin ya ƙi dawowa, ya za a samu mafita akan lamarin? Mafitar dama guda ita ce Chelsea ta gaya wa Bayern su ɗauke shi akan yarjejeniyar dindindin kawai shi kenan. To sai aka zauna aka sake fasalin wannan yarjejeniya gaba ɗaya. Ya zama da cewa Bayern ɗin ta amince za ta biya fam miliyan 14 a matsayin kuɗin aro. Daga nan kuma za su cika ta kuɗin ya kai fam miliyan 70 idan har ɗan wasa Nicolas Jackson ɗin ya taka rawan da ake tsammani kamar yadda aka rubuta a cikin wannan yarjejeniya. Dan yarjejeniyar ta tabbatar da cewa ƙwarai da gaske idan har ɗan wasan ya buga wasu yawan wasanni a cikin sansanin ƙungiyar ta Bayern Munich, to dole ne Bayern ta biya kuɗin yarjejeniya na dindindin fam miliyan 70 ɗin domin mallakar Nicolas Jackson a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa. Ba ji hayaniya ba. Ni da na kalli bayanin ma nace lallai Bayern sun sha ƙwaya. A wallahi tallahi sun sha ƙwaya. Ta ya ni zan sai Jackson miliyan 70 ni? Allah ya sauke. A haba kai da Allah, wannan sun musu lalibe a cikin duhu ne gaskiya. Lalibe ne a cikin duhu. Billahi lazi, ta ya za a yi haka ya faru? Jackson ba miliyan 70. Shi yasa ban ji mamaki ba da na duba na ga wai Chelsea a wannan kasuwar da aka kammala, ka san nawa suka samu kuɗin shiga? Fan miliyan 300 na kuɗin ƴan ƙwallon da suka sayar. Miliyan 300 ba. To kuna sai da su Madueke miliyan 50. Arsenal miliyan 50 suka sai Madueke. Kefa ma da ana iya cewa Chelsea ba ta buƙatar, duk da haka yadda ta san yadda ta karɓi miliyan 5 a nan Arsenal. Ka duba irin ƴan ƙwallon da suke sayarwa ba. Ba wani ɗan ƙwallon kirki ba, amma kuɗi masu wallahi Chelsea sun iya kasuwa. A'a, sun iya kasuwa. Duk da ina masa tsiyana ya kamata a dubi lamarin ne, amma iya kasuwar su ne ta saka ake sai ƴan ƙwallon haka. A inda ba su iya ba za su sayar haka ba.
Inda ba su iya ba, ba zai taɓa yiwu a sayar da su aka ba. Iya kasuwa ne kawai da iya rijejeniya duk da lissafin lissafin. Kuma ka san dama in kasuwa ta zo mintin kashe, lokaci yana ƙara tafiya ne, suna ƙara buƙatar kuɗi, dama haka ake. Damar ƙungiyar da take son ɗaukar ɗan wasa kuma yana ƙara ƙarewa. Abin da yake fa kuma kaga yanzu ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea abin da ya faru kenan, gashi ta samu riba na mahaukatan kuɗaɗe dan fan miliyan 300 a kasuwa guda, maganin kuɗin shiga mahaukatan kuɗaɗe ne na ga maka kan bala'i. Sun samu kuɗin shiga gaskiya. Sun samu kuɗin shiga, amma dai ni dai ba zan sayi Nicolas Jackson miliyan 70 ba. Wallahi ba zan sayi shi ba miliyan 70 ba, ba fa 30 ba, ba 40 ba, kuma ba 50 ba. Yanzu haka Jackson ya fi ɗan wasa Noni Madueke ma tsada. Jackson yanzu haka ya fi Ebere Eze tsada kuɗin da aka ce a siye shi idan har ya taka irin rawar da ake tsammanin zai taka. Kyau. To Allah kyauta. Eh, Allah kyauta. Shine ko abin da za mu ce, ni dai ba zan sayi Jackson miliyan 70 ba. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea dai bayanai sun tabbatar da cewa ta ki yunkura domin mallakar ɗan wasa wato Fermin Lopez ne a cikin sansanin ƙungiyar bayan ya tabbata cewa sun cefano ɗan wasa Buonanotte a matsayin aro daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton akan kuɗi fam miliyan 2 kamar da bayanai suka tabbatar. To sun ce Buonanotte zai iya buga gurbin kenan. To shikenan ai magana ya kare. Kasan kuma Marc Guiu shi bai dawo. Dawowar Marc Guiu shine abin da ya buɗe musu ƙofa suka ce to za mu iya cefanar da Jackson ɗin ma. Shi ɗin banzan sa bari mu sayar da shi kawai shikenan. In bayan in kuna son sayan ku kawo kuɗi, ba wani kuɗin kirki muke buƙata ba, fam miliyan 70 ne kawai. Bayan ta ce to ta biya. Allah da ya kyauta, shine ko abin da za mu ce. Eh, Facundo Buonanotte ya rantaba nu akan contract shi ma ya zama sabon dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Abin da ya rage kawai shine a da hutun wasannin ƙasashe mu ga menene mai horaswa Enzo Maresca zai iya da waɗannan jerin 'yan wasan a daidai wannan lokaci. Amma bayanin shine su Buonanotte nan a gasar zakaru anyan kwa Chelsea anyan kwa to bari ne mu jira mu gani. Eh, bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Kai mu karkare ƙasar Ingila nan a sansanin City mu dangana ƙasar Spaniya. Manchester City ta yi sallama kuma ta shigo da wasu. Eh, ƙwarai ku da gaske, ko in ce ta shigo da ɗaya ta kuma sallamar da kusan mutum uku. Dan tunda na ga bayanan da suka tabbatar da cewa City ta kulle yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fenerbahce na cefanar da mai tsaron raga Ederson. Wannan bayani ya tabbatar min da cewa dole City za ta yunkura domin ganin cewa ta kame tsaron raga Gianluigi Donnarumma na ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. City ta kulle yarjejeniyar fam miliyan 13 zuwa euro, ko in ce fam euro miliyan 13 zuwa 14 kenan kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci kafin kammala wannan kasuwa, domin mai tsare raga Ederson ya sauya sheka zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fenerbahce a wannan kasuwa ta masan gidan wasa. Tunda ka sani kasuwar ƙasar Turkiyya ba ta rufe ba, ba ta rufe tukuna, to sai a gobe ne ake sa ran cewar, ko in ce ƙwarai da gaske a yau Talata ake sa ran cewar mai tsaron raga Ederson na ƙungiyar ta Manchester City har ma da Ilkay Gundogan ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar duk su dangana wato ƙasar Turkiyya kenan domin kammala so sheka zuwa sabbin ƙungiyoyinsu. Dan Ederson zai dangana Fenerbahce. Shi ko Ilkay Gundogan bayanai sun tabbatar da cewa City ta ce banar da shi ne wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Galatasaray duk mutanen ƙasar Turkiya a daidai lokacin da Pep dama yake buƙatar a rage yawan 'yan wasa da suke togarsa kamar da bayanai suka nuna. To ka sani dama inda Ederson ya tafi, City za ta yunkura domin kammala cefano mai tsaron raga Donnarumma na ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Shi ma Gianluigi Donnarumma na ƙungiyar ta PSG dai bayanai sun tabbatar da cewa yarjejeniyar euro miliyan 30 aka kulla ya bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ya kuma dangana City tare da rantaba hannu akan kontragin shekaru 5 domin zama sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. James Trafford ya samu gasa kenan yanzu. Gasa daga mai tsaron raga wanda Pep Guardiola yake buƙatar sa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. To, gasar rikita rikitan da yawa. Pep dai ya ce akwai abubuwa masu kyau. Bari mu jira mu gani. Ga dai sabon mai tsaron raga zo yanzu. Bayanai sun tabbatar da cewa Manuel Akanji shi ma ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan. Sun kulle yarjejeniyar ɗaukar sa a matsayin aro na kakan wasa guda yayin da suka saka yarjejeniyar euro miliyan 15 a cikin lissafin in har suna buƙatar ɗaukar sa. An bayyana cewa idan har ya buga wasa 50 kashi 50 wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan a wannan kakan wasan ya kuma tallafa ƙungiyar ta lashe gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya, to lalle lalle ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan za ta saka yarjejeniya ya zama na dindindin. Yarjejeniyar da aka kulla kenan in har ya taka irin wannan rawa, to tabbas City ya zama da kyau ta ci kwanar da Manuel Akanji kenan akan yarjejeniyar dindindin akan wannan kuɗi euro miliyan 15 kamar da bayanai suka tabbatar daga sansanin City zuwa wato sansanin Milan ɗin kenan, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan kamar da bayanai suka tabbatar. Baji sun ce fanar da Ederson, sun sallamar da Ilkay Gundogan, ga Manuel Akanji ya tafi aro ƙungiyar ƙwallon gaba ta ina, ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Inter Milan a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. A daidai lokacin da suka sallamar da Manuel Akanji, sai ga bayanai da suka tabbatar da cewa ɗan wasan baya na ƙungiyar ta Manchester City Abdulkadir Khusanov ya bar sansanin ƙungiyarsa ta wato ƙasar Uzbekistan domin dawowa sansanin City ya ci gaba da jinyar raunin da ya samu karawar City da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton. Yanzu ya tabbata cewa a cewar bayanan jinya zai na makonni 2. A ga lokacin da za a yi hutun wasannin ƙasashe kenan. Ana dawowa magana ya riga ta ƙare, wannan ɗan wasa zai da fagen daga ya ci gaba da murza leda wa City. Ga kuma a ɗaya ɓangaren Oscar Bobb na ƙungiyar ta Manchester City, an bayyana cewa shi ma ba zai iya taka wasanni wa ƙungiyarsa ta ƙasar Norway ba kamar yadda bayanai suka tabbatar. Mai horas da 'yan wasan na ƙasar Norway shine ya tabbatar da haka, inda ya bayyana cewa ɗan wasan ba zai iya ba, amma dai ana nan ana ci gaba da yi masa gwaje-gwaje tare da samun tabbaci dangane da raunin da yake ɗauke da shi, inda ƙasar Norway take da fatan cewa Oscar Bobb zai murmure, zai kuma samu nasarar murza wasanni wa ƙungiyar a wannan hutun wasanni na ƙasashe domin tallafa mata a wasanni masu muhimmanci da ke gabanta a wato wannan hutu kamar yadda bayanai suka nuna. Yace to ai shikenan, eh shikenan, lokaci ne duk zai tabbatar mana da wannan bayanin. Kaga shi ma Oscar Bobb nan ya iya kullu, amma kaga rauni yana so ya kawo masa tasgaro da koma baya a cikin tarihin sa na murzali da gabaki ɗaya. Kakan da ta gabata duk ana iya cewa ya shafe ta a rauni ne duka. Yanzu gashi ya sake dawowa ana ta zancen kuma rauni rauni bayan ya murza wasanni guda uku kacal a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. To bari dai mu jira mu gani. Yanzu ana hutu ai. In an da shi kenan sai mu ga ya lamarin zai kasance a wato ƙasar Ingila da kuma sansanin ƙungiyar ta Manchester City da waɗannan jerin 'yan wasa gaba ɗaya. Karkare ta a ƙasar Sifaniya, birnin Madrid da kuma sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Xabi Alonso, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, bayanai sun tabbatar da cewa shi mai horaswa ne dama wanda yana ana ganin ɗaya daga cikin abubuwan da ya fi mai da hankali akai wanda sun kasance shine abin da yake ƙara wa tawagarsa kuzari da kuma abin da ya kasance ɗaya daga cikin ababen da ke ƙara tawagarsa ƙarfi shine magana na wato yin sauye-sauye a tawagarsa a kodayaushe, ya hutar da wannan ya saka wancan, ya sa wannan ya hutar da wancan. Bayanan sun tabbatar da cewa tabbas mahukunta a cikin sansanin Real Madrid sun fahimci wannan bayanin kuma sun abin ya ba su mamaki sakamakon cewar kakar da ta gabata ba su ga wannan ba ko na minti guda tattare da baba mai furfura wato Carlo Ancelotti kenan da ya adabo da ƙungiyar. Nace yi kaga san ba mai furfura ba ruwansa, shi iya kawai da yake so kawai su za su buga mar wasa kullum. Yawa babu wani zance na maganar a hutar da wani, a kai in ka fara buga sai ka buga ƙofa ka ce dan Allah ya haƙuri. Yawa shi yasa su Arda da suka sha wuya, Arda Güler ya ji jiki, amma kaga yanzu da yake mulkin su ne kullun shi yake buga, kullun shi yake in za a aje kowa ba a tawagar ba za a aje Arda Güler ba, saboda shi ne mutumin da yake ba wa ƙungiyar tallafi wajen ɗan wannan zagaye-zagaye da ƙwallon da kuma haɗa damamaki musamman wa Kylian Mbappe. Eh ka san Mbappe ya ci ribar sa a wannan kakar tun kafin aje ko ina ba. To gashi shi ma Trent Alexander-Arnold da magoya bayan Liverpool suke ta bayani da cewar ai ya zo ma benci yake, wasa ɗaya ne ba, a wasa ɗaya ne an buga wasa uku ya fara bi daga cikin uku, amma ƴan Liverpool za su ce ma ɗan benci ne saboda adawa. Kai ƴan Liverpool Allah ya sauke, za su ce ma ɗan benci ne saboda adawa. Bayanai dai sun tabbatar da cewa Trent Alexander-Arnold zuwan sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ya zama na mutane, saboda kowa a cikin sansanin atisayen ƙungiyar Valdebebas yaban ɗan wasa Trent Alexander-Arnold kawai suke, saboda yana da mu'amala mai kyau da kowa, yana shiga yana fita, ana muhawara da shi, ana kuma jin daɗin yanayin yadda yake tafiyar da abubuwa kamar da bayanai suka nuna. A shi ma Alvaro Carreras an ce ai yayi ƙoƙari a wasannin da ya fafata na cewa ko shakka babu gaskiya, ko shakka babu gashi yana ɗaya daga cikin mutane wanda suka fi ɗaukan ƙwallo suna tafiya da ita. Na ga Vinicius Junior kawai shine a gabansa a cikin jerin manyan gasannin cikin gida guda biyar, gasannin league na cikin gida guda biyar ba, Vinicius ne kawai a gabansa. Daga Vinicius kuma da ya ɗauki ƙwallo sau 29 tafi da ita tunkaran abokan karawa, sai shi Alvaro Carreras ɗin da yake da 17. A ga wani ƙwallo da ya cire a bakin layi yayi, wannan ƙwallo ta fita ƙwarai da gaske a bakin layi. Eh sosai ma kuwa Carreras shi ma gwaska ne kuma yana nuna haka a cikin sassanin wannan ƙungiya sosai. Shi yasa ban san me yasa Ruben Amorim mai horar da 'yan wasan Manchester United bai ce su da masa da Carreras bai ce su sai mai Patrick Dorgu. An ce wai saboda an tafka muhawara a bakin layi. Mai horaswa Ruben Amorim da shi da Alvaro Carreras lokacin yana Benfica, wannan kuma yana Sporting. Ya faɗa shi ma ya faɗa ce to baya son mara kunya. Yawwa baya son mara kunya, baya son mara kunya, shi ma masu da'a yake su, shi yasa aka saya mai Patrick Dorgu. Gashi yanzu shi da Dorgu ai muna kallon su yadda abubuwa suke tafiya a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. To Real Madrid muke magana a daidai wannan lokaci, bayanai sun tabbatar da cewa Madrid din tana sa ran cewa Daga zarar an dawo daga hutun wasannin ƙasashe, karawanta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad, a nan ne dan wasa Eduardo Camavinga ake sa ran cewa zai da sansanin ƙungiyar ta Real Madrid ya ci gaba da murza wasanni. Nace dai to Camavinga nan dai to idan da tukuna in yi daɗin ma ya fara buga wasannin dai tukuna mu gani. Yawa sai mun jira mun gani, ba za mu yi hanzari ba ko na minti guda kan lamarin Eduardo Camavinga a sansanin kun, sai mun gani kawai. Camavinga na ga maka wani lokaci idan ya rikide fa, billahi lazi dai ka kalle shi kawai ka tausaya masa, saboda abubuwan sa sai a hankali, musamman irin kakan da ta gabata bai gane komai ba. Kuma yanzu yana tsakiyar filin nan, a ina za a cusa shi? Mutumin da za a cusa guda ɗaya ne gidan gida, duk wuya duk rintsi Bellingham sai an samu masa gurbi a cikin tawagar Real Madrid nan. Bayanai sun tabbatar da cewa ƙarshen wannan wata na Satumba Bellingham zai dawo. Abinda bayanai karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid, a nan ne Jude Bellingham zai kaɗe takalmansa ya kuma da fagen daga a ci gaba da murza wasanni a cikin sansanin Real Madrid. Da ke kaji dan ƙwallon gaskiya kenan. In an yi tiyata kafaɗa ya warke, ku jira dawowar mu kawai. Na gaya muku, ku jira dawowar mu. Masu mana zage-zage in gidan mu mai na gaya musu in Madrid ne cewa wallahi masu zagin Bellingham su jira dawowansa kawai. Yawwa in ya dawo nan ne za ku ga ainihin Bellingham ɗin farko. Tun da kaji tun kafin aje ko ina, Alonso ya ce ya riga ya shirya gurbin da zai saka shi, wanda zai dinga wannan buga gurbin lamba 10, zai dinga tallafa Madrid tana da damamaki, zai kuma dinga zira ƙwalla, kuma zai iya buga gurbin wato lamba 9 a cikin sansanin ƙungiyar. Allah biya. Kaji mai horoswa wanda ya zo ya kawo fasali a cikin sansanin ƙungiya, ya kuma fassara kowa ainihin abin da ke sanyi a cikin gurbin sa na taka wasa a sansanin. Ka jira dawowar Bellingham kawai. Ka jira da a dagaji ma ya kare da Bellingham, balle an ce an samu wanda zai fassara masa abin da yake so. Yaro ne ƙarami, ba abin da ba zai iya koya ba. 22 kawai yake, ba 22 kawai yake, ko ainihin ganiyansa na murzali da ma bai shiga ba. Jira dawowar Bellingham kawai. In ya dawo zaka ce na gaya maka, sai ya curi har da gula za a cire ba ruwanmu kawai, sai an bashi wurin sa tsakiyar filin. Kaftin ne dai mun san ba zai fita ba, Valverde ba a wannan mun san ba zai fita ba, Aurelien ma zai wuya a taba shi, amma dai yan gaban nan sai an samu wanda zai fita, ko Mastantuono sai an cire an sa Bellingham. An gama gaskiya. To idan muka karkare a birnin Barcelona ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ba ce fa nan mintin ƙarshe ta yi ba ita ma, amma fa sai dai sun gagara manta da karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Rayo Vallecano, saboda mai horaswa Hansi Flick ya fusata, ina ga maka. Ransa ya lalace 100% dangane da abin da ya faru a wannan karawa. Ransa ya lalace ƙwarai da gaske don an bayyana cewa da aka je ɗakin canja kaya, ya kwantar da hankalinsa, ya nutsu, ya yi gyare-gyare wa jerin 'yan wasansa, ya gaya musu ga inda yake so su gyara, ga inda yake so su gyara, amma kuma ya musu gargaɗi na cewar in har suka ci gaba da tafiya a haka to babu yadda za a lashe kofuna wannan kaka. Abin da ya gaya musu kenan. Kuma maganar gaskiya, in dai har suka ci gaba da tafiya a haka kan gaskiya akwai matsala. Abin ya bani mamaki da na ga bayan hutun rabin lokaci Barcelona bata kai harin zira ƙwallo da mai tsare ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Rayo Vallecano ture ba. Nace kai, anya ko ba kuskure akai ba? Ai kuwa na bincika na ga haka ne. Abin ya bani mamaki. Wani hari na zira ƙwallo mai kyau wanda mai tsaron raga wallahi tallahi babu. Nace kai, Barcelona ya dai? Kuma ku ne muke ganin cewa kun samu isasshen lokaci da za ku huta, ku taka wasanni ta hanyar da ya dace ku taka rawa. Amma yanzu an bar mai horaswa Hansi Flick da aiki ƙwarai da gaske a gabansa, saboda dole ne ya san yadda zai domin ganin cewa ya shawo kan waɗannan lamura na irin yadda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona wani lokaci take faɗuwar guzuma a wasanni. Mai tsare ragar ƙungiyar Joan Garcia shine kaɗai mutumin da zaka iya gani ka ci masa walda har tafi sai kai masa, saboda ya taka rawa, ya tabbatar da cewa Barcelona ba a cire ta a wannan kara ba ko na minti guda. Amma kuma ƙungiyar ta Barcelona irin kakar da ta gabata karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Rayo Vallecano ne ma suka fara cin ƙwallon ga maka. Lokacin ne Olmo ya shigo a benci ina gama, ya zo ya zira ƙwallo a wannan karawa, ya fara wannan ɗaga hannu yana nuna hannunsa na tsatsa da cewa lokacin sa yayi a sansanin Barcelona. An gama rikita rikitan maganar rijista. To kaga in kai la'akari da irin wannan rawan da suka taka da wannan wasan da suka fafata, ai bambancin kamar dare da rana ne. Bayan hutun rabin lokacin da fa sun saki Rayo Vallecano suna abin da suka ga dama ne a filin wasan. Duk nagartan da yake tawagar Barcelona na duk iyawar da suke da shi, duk nagarta da suka nuna a wasannin su na farko farko, duk da haka wannan duk sun gudu. An bar su kawai suna ta wasa abubuwa ba wai lissafin yadda ake so su yi shi haka suke sa ba a cikin wasanni da suke murza, musamman wannan kara da suke da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Rayo Vallecano. To yanzu dai gashi an samu hutu, an samu hutu wanda kowa zai iya miƙe kafa ya sha iska ya ci ana hutu. Amma fa idan an dawo babu wani zance na maganar hutu ko daga kafa. Wallahi lazi a nan wasanni za su kankama. Karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG a watan Satumban nan.
Karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a wannan wata na Satumba. Kamar yadda na ga Ismail Yaro ne na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, yanzu ne kakan wasan za ta kama. Da kawai an washe kafa ne a watan Agusta, yanzu watan Satumba shine lokacin da ido zai rena fata ƙwarai da gaske a cikin sassanin ina ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Bari mu jira mu gani. Yanzu dai bayanai sun tabbatar da cewa wasa na gaba da Barcelona za ta murza bayan hutun wasannin ƙasashe, filin wasa na Camp Nou shine ake sa ran cewa zai karɓa kuncin wannan wasa. Ana sa ran cewa Barcelona za ta samu ainihin takardar lasisin karɓan wato wannan filin wasa na samun damar karɓar bakuncin wasa a cikinsa. Ana sa ran cewa Barcelona ne duku ya digirintsi karawanta da za ta yi a gasar ne wato ranar 14 ga watan Satumba gasar La Liga, ko kuma ranar 21 ga watan Satumba a wannan ɗaya daga cikin waɗannan ranaku za a da filin wasa na Camp Nou a ci gaba da murza wasanni. Abinda bayanai suka tabbatar kenan. Ana sa ran cewar filin wasan za a fara dawowa da magoya baya mutum 27,000. Daga nan kuma mataki na biyu sai mutum 45,000. Mataki na uku sai mutum 60,000. Kafin kuma ya zama da cewar an cika filin wasan mutum 100,000 sun koma kallon ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona tana murza leda a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya da gasar cin kofin Zakaru kamar da bayanai suka nuna. Amma rahotanni sun ce idan har Barcelona bata samu nasarar karɓar bakuncin wasa a ranar 14 ko kuma 21 ga watan Satumba ba, tabbas za ta mai da hankalinta ne kan filin wasan na Johan Cruyff Arena. A nan ne za ta ba da dama ƙungiyoyi su zo domin ganin cewa sun buga wasu wasanni kafin kuma ya zama da cewa sun koma wannan filin wasa na Camp Nou kamar da bayanai suka tabbatar. Joan Laporta an gan shi ma ana masa faifan bidiyo da ake ɗaukan sa na yadda Barcelona za ta tabbatar da dawowar da wannan filin wasa. An ɗan ɗauke shi faifan bidiyo ya yi bayanai, ka gane irin abin da ya zama da cewa an shirya. Daga zaran ya tabbata cewa an samu takardu, an samu izini ta hanyoyin da suka dace, sai dai kawai a wallafa faifan bidiyo a shafuka a kuma gaya magoya baya tabbas filin wasa na Camp Nou ya dawo. Magoya baya kawai ake jira a shiga wannan filin wasan, a shiga taka wasanni ƙwarai da gaske a cikin sassanin wannan ƙungiya. Na gaji da maganan Camp Nou ɗin nan, dan Allah a dawo. Yawwa, a dawo kawai. In an da kaga shikenan, maganan Camp Nou ya riga da ya ƙare. Sai dai kuma mu yi da hankali kan wasu abubuwan a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Ko shakka babu, bayan wannan hutu na wasannin ƙasashe da wasanni za su ɗauki ɗumi, za kuma a shiga murza wasanni ta hanyar da ya dace a gasanni daban-daban. Kai, a daidai wannan lokacin ga ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.